لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 9 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 17 da wata na watan bakwai, afan 15 da wata na bakwai, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Bisa yarda da kaddara da hukuncin Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji ya kaddara yau za mu dawo karatunmu na Adda'u Waddawa da muke gabatarwa a kowace ranar Litinin a wannan masallacin na Alfurqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a cikin wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda yau za mu tashi darasi na 44 a jerin darussan da muke gabatarwa. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya muna jagoranci ya sanya mu wanye lafiya. Bayan tafiya hutun Ramadana, yau ne Allah ya kaddari mu dawo karatu domin ci gaba da bibiyar wannan littafin na ɗalibin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, to ɗalibinsa Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, da aka wa tambaya kuma ya rubuta littafi don ba da amsar wannan tambayar. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun dawo a sa'a, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi da juriya da haƙuri domin gabatar da wannan ayyuka, ya kuma gafarta mana kurakuranmu. Za mu tashi a faɗar man da ke cewa wa fil hilyati li Abi Nu'aym an Huzaifata annahu qila lah. Ya zo a cikin Hilya ta Ibn Abi Nu'aym daga Huzaifa dan Yaman, Allah ya ƙara masa yarda, annahu qila lahu, an ce da Huzaifa dan Yaman, fi yawmin wahidin tarakat banu Isra'ila dinahum, wai shin a rana ɗaya ne, a rana guda ne banu Isra'ila suka bar addinin su? A rana ɗaya ne mutanen Annabi Musa, a ɗiyan Annabi Yaqub, suka rabu da addinin su? Qala, ya ce la, a'aha, walakinnahum kanu idza umiru bi shay'in tarakuhu. Yadda matsabin yake, sun kasance idan aka umarce su da wani abu sai su bar wannan abun, ba za su aiwatar ba. Idan Allah subhanahu wata'ala ya umarce su da wani aikin, ba sa aiwatar da wannan aikin. Idan annabin da Allah ya aiko musu ya ce su yi kaza, ba za su aiwatar da wannan aikin ba. Wa idza nuhu an shay'in, idan kuma aka hane su akan yin wani abu wanda baya da kyawu, rakibuhu, sai su zo su abuka ma wannan abun su aiwatar da shi.
Hatta salahu min dinihim, a kwana a tashi suna rayuwa a haka ta yin abkawa abinda Allah ya hana su da kuma rashin yin abinda Allah ya umarce su, har aka wayi gari sun zame daga addininsu, kama yansalikhu ar-rajulu min qamisihi, kamar yadda mutum yake zamewa daga rigarsa, yadda mutum yake cire rigarsa ya rataya ko ya aje, haka suka cire addinin su, suka rabu da wannan addinin, ba farat ɗai ba lokaci guda, a'a, ta hanyar yin abun da Allah ya haranta da kuma rashin aikata abun da Allah subhanahu wata'ala ya umarce su. Ashe a wannan asarkin abin da za mu fahimta ‘yan uwa shine cewa daga lokacin da aka wayi gari al'umma ta kasance ba ta yin abin da Allah ya ce ta aiwatar, kuma ba ta hannuwa da abin da Allah ya hane ta, to ba shakka wannan al'ummar tana kusa da tarbu da addininta. Tana kusa da tarbu da addininta, domin addini ya gina akan yi da kuma bari. Yi abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah subhanahu wata'ala baya buƙata. Mala ce wa min ha huna, daga nan ne qala ba'du salafi, wasu daga cikin magabata suka ce, idan ka ce as-salafu ana nihin magabata na kirki, wanda suka zance sun gabaci al'umma, malamai rabbaniyun, suka ce al-ma'asi baridul kufur, shi saban Allah subhanahu wata'ala to kamar ɗan aike ne zuwa ga kafirci, saƙo ne zuwa ga kafirci. Idan mutum ya kama hanyar yin saɓon Allah, idan mutum yana aiwatar da saɓon Allah a rayuwa, to kamar ya kama hanya zuwa tafiya kafirci ne. Bai kafirta ba, amma ya kama hanya, domin yin saɓon wani ɗan aike ne zuwa ga kafirci. Da kasan cida da walƙiya saƙo ne suke nuna cewa ruwan sama za su sabka ko masha Allah. To haka sabon Allah subhanahu wataala shi ma yana kai saƙo ne zuwa ga kafirci, yana kai mutum zuwa ga kafirci. Kama annal qiblata baridul jama', kama annal qiblata baridul jima'i, kamar yadda sumbatar mace ya zamanto dan aike ga shima'i da saduwa. In ba dabba ba, ba wanda yake abkawa matarsa haka face sai yayi wasu wasanni da ita. Wannan wasannin suna kai sako ne na tada shawar dan adam har ya biya bukatarsa. To haka saban Allah shi ma dan aike ne zuwa ga kafirci. Sai ce wal ghina'u baridu zina, shi kuma sauraron waƙa, yawan sauraron waƙa dan aike ne ko sako ne zuwa ga zina. Yana da wuya kaga mutum yana yin zina face ya mallake ma sauraron waƙa. Na daga cikin sharri da hadari da musiba ta sauraron kida da waƙa shine suna tunkuda da agaza mutum zuwa ga zina. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Mafiya yawan mazinata in ka auna ka duba zaka tarar da su suna sauraron kida da waƙa. To sauraron kida da waƙa yana sa wannan rashin lafiya ta shawa, yana motsar da shawar mutum har ta zuwa yin zina. Wan nadhru baridul ishqi, shi kuma yawan kallon mace ana murmushi, to dan sako ne zuwa ga soyayya. Idan ka cika kallon mace tana maka murmushi, kana mata murmushi, to a kwana a tashi saƙon soyayya zai fara kai kawo tsakaninku da juna. Haka ne jama'a, yawan kallo shi yasa wani ke cewa ita zina abin da ke ja ta duka idanu ne. Yace fa nadhurun wa ibtisamun, abin da ke so ma kawo zina fa na farin shine kallo, yawan kallawa. Fa nadhratun wa ibtisamun, sai a dinga murmushi, daga murmushi kuma sai a fara gaidawa.
Daga gaidawa kuma sai a fara fa maw'idun, sai ayi alkawali. Daga rendezvous kuma wa liqa'un, sai haɗuwa. Daga nan kuma sai gangar jikin mutum ta tabbatar da wannan musibar. Allah ya kare mu. Haka wan nadhru baridul ishqi, yawan kallo dan sako ne da yake aikawa zuwa ga soyayya. Wal mardu baridul jima' wal mardu baridul mauti, shi kuma rashin lafiya dan sako ne zuwa ga rashin lafiya, zuwa ga mutuwa. Ma'ana idan mutum ya kwanta yana jiya, to an fi masa tammaha da zaton ba zai warke mutu, zaton mutuwa bisa da wanda yake tafi salin salin alim. Wannan tunani ne da kuma amsa ta hankali cewa sabon Allah subhanahu wataala in mutum yana aiwatarwa, to ba wuya ya abka cikin kafirci. Yadda ka san idan mutum yana sumbatar mace yana wasanni da ita, to ba wuya ya abka mata da saduwa. Yadda ka san idan mutum yana sauraren kiɗa da waƙa, ba wuya ya auka cikin musiba ta zina. Haka yawan kallon mace na sa mutum ya fara cikin ƙaunarta da soyayyarta da begenta, har ma ta hana masa kwana da natsuwa a rayuwa. Sannan kuma rashin lafiya dan sako na cewa fa kana shirin barin duniyar nan, wallahu musta'an. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Malace wa fil hilyati, har ya zo a cikin hilyatul awliya, hilyatul awliya ta Abu Nu'aym aidan, har yau kuma an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wanda wannan asarkin da za mu karanta bai tabbata ba daga Abdullahi dan Abbas. Qala, yake cewa ya sahiba dhanbi, ya kai wanda kake yin saban Allah, ya wanda yake saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, to la ta'man su'a aqibata, kada ka amintu, kada ka fa yarda da mummunan ƙarshen, kada ka yarda ka mutu kana akan sabon Allah subhanahu wataala. Ya wanda ya rungumi sabon Allah yana aiwatarwa, mala ya ce da shi la ta'man su'a aqibata, kada ka yarda ka aminta da mummunan ƙarshe, dan ba taɓa saba ma Allah ba ai kyakkyawan ƙarshe. Ya ishe ka ishara, aka ce da na gaba ake gane zurhin ruwa. Ka dubi tarihin Annabi Musa da Fir'auna. Fir'auna ya saba wa Annabi Musa, bai bisa ba, ya saba wa Allah subhanahu wataala, har Allah ya bashi shaida da tambarin cewa innahu aliyan minal musrifin, kana aliyan minal musrifin, cikin mabannata ya zama to tantiri, mai gida ne a cikin mabannata. Amma ka dubi abun al'ajabi da abun tausayi, lokacin da mutuwa ta zo wa Fir'auna, wallahi sai da ya ba kowa tausayi a rayuwa, sai ya baka tausayi abun yadda ya zo mutuwan gashi nan, ba mulkin, ba gidan, ba sarautar, ba kuɗin, ba duk abun da ke takama da shi, gashi a tsakiyar ruwa Allah zai karɓi rayuwarsa. Da kamar ce ya sahiban zambi, ya kai mai saban Allah, la ta'aman su'a aqibata, kada kai aminta ka kashe jiki har mutuwa ta zo maka akan saban Allah. Wala ma yatba'u dhanba a'zamu min adh-dhanbi idza 'amilta. Idan kai zunubi, idan mutun yayi zunubi, to abin da zai biyo bayan zunubin yafi zunubin muni. Idan mutum ya aiwatar da sabo, ya aiwatar da laifi, abin da zai biyo na hukunci da kuma hukuma da Allah zai maka, to yafi girma wannan zunubin da ka aiwatar. Sai ta qillatu haya'ika ala mimman ala al-yamin wa ala shamali wa anta ala dhanbi a'zama min adh-dhanbi. Karancin kunyanka, rashin jin kunyarka ga mala'iku suke dama da hagunka. Kowane mutum akwai mala'ika guda nawa a tare da shi? Guda biyu. Akwai a hannun dama, akwai a hannun hagu. Mala'ikan hannun dama yana rubuta duk ayyukan da ka aiwatar na alkhairi. Ka yi sadaka zai rubuta, ka yi sallah zai rubuta, ka yi wa manzon Allah salati zai rubuta, ka sada zumunta zai rubuta, ka taimaka wa maraye zai rubuta, ka karanta alkurani zai rubuta, duk abin da ka aiwatar na alkhairi zai rubuta. Mala'ika na hannun hagu kuma na hannun hagu yana rubuta duk abin da mutum yake aiwatarwa na sabo.
Ka ci amana zai rubuta, ka yi sata zai rubuta, duk wani abu da ka aiwatar wanda saban Allah ne, to wannan mala'ikan shi ke rubuta wannan abun. Allah ya kare mu. To malace rishin jin kunyar wa'annan mala'ikun, kai yanzu ba abun kunya ba ne a ce ga ka kana saban Allah kuma akwai mala'iku tare da kai? Ya kamata a ce kana jin kunyar wa'annan mala'ikun. Wa anta ala dhanbi, alhali kana akan sabon Allah subhanahu wataala, sai ce a'zamu min adh-dhanbi, rishin jin kunyar yafi zunubin ma da kake yi girma. Da mutum zai je yayi zina misali, rashin jin kunyar mala'iku da yake da ya aikata abun, to yafi wannan zinar muni. Shine malake sai karanta da mu ana. Allah ya ruba mana asiri. Sai ya ce wa dhahikuka wa dhahikuka wa anta la tadri ma Allahu sani'un bika a'zamu min adh-dhanbi. Yace murmushinka da dariya, kana cikin jin daɗi na rayuwa, kana ta dariya, ha ha ha, kana sakin muska, alhali baka sanya Allah zai yi da kai ba, aljanna za a kai ka ko wuta za a kai ka. A'zamu min adh-dhanbi, yafi muni akan zulubin da kake aiwatarwa. Wa khawfuka min ar-rihi idha harrakat sitra babika wa anta 'ala adh-dhanbi wa la yattaru fu'aduka min nadhri Allah ilayka a'zamu min adh-dhanbi. Jin tsoronka idan iska ya buga labulan ɗakinka, idan iska ya buga ƙyauren ɗakinka, ka tsorata, ko ana cida ana tatsi, mutun ya zabura yana tsoron kar wani abu ya same sa na sharri. Alhali kuma alhali wa anta Allah tambi, kana akan zunubi, kana zunubi, kana sabon Allah, amma idan aka yi cida to zaka shiga cikin tashin hankali da firgici. Idan aka yi tsawa zaka yi makarkata, idan rido ya dan buga, Musa ta zo ta dan wuce da gudu, zaka tsorata. To wannan tsoron da kake yi akan iska ta buga labulan ɗakinka, kana sabon Allah, zuciyarka bata kadawa, bata bugawa akan kaifa kana sabawa mai sama da ƙasa ne, to a'azamu min adh-dhanbi, yafi girma bisa laifin da kake aiwatarwa. Ya kamata a ce musulmi, idan ka aiwatar da abin da yake ba daidai ba, ka shiga cikin damuwa da kunci na rayuwa na kayi abin da ba daidai ba. Alamar in ka ga mutum duk lokacin da ka wayi gari ka ji in kai abin da ba daidai ba, ko saban Allah ko rashin kyautawa wani, sai ka ji zuciyarka ba daɗi, to alamatun min alamatil imani, tilka alamatun min alamatil imani bila shak. Wannan alama ce da cikin alamun cewa kai mutum ne mai imani, domin wanda babu imani a zuciyarsa zai ta saba ma Allah, baya ma shi'urin cewa fa abin da yake saban Allah ne. Amma mai imani in yayi ya san abin da yake yi saban Allah ne. Baka ga Allah subhanahu wataala ya ba da labarin masu imani cewa idan shedan ya mantar da su, to tazakka, idan suka tuna za su ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, idan masahum ash-shaytanu tadhakkaru. In shedan ya shafe su kadan ya aiwatar da abin da ke ba daidai ba, sai su tuna su roki Allah subhanahu wa ta'ala gafara, kuma Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Malike cewa wai haka cetonka, cetonka shine ma'anar wai haka. Hal tadri ma kana dhanbu Ayyuba fabtalahu Allah bil bala'i? Wai shin dan uwa, ko ka san wani laifi ne annabi Allah, annabi Ayyuba yawa Allah, Allah ya jarrabe sa da jarabawa fi jasdihi wa dhahaba malihi, da kuma tafiyar dukiyarsa, salwantar dukiya? Dan uwa bai sauraron karatu da ke yar uwa da kike gida kina sauraron karatu, malam yana so ya ja mu akan wata nukuta. Wai shin ka san wani laifi ne annabi Ayyuba yayi wa Allah har Allah ya jarrabe sa da rashin lafiya a cikin jikinsa da kuma dukiyarsa ta salwanta, har Allah subhanahu wataala ya ba da labarin annabi Ayyuba: wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bidurri. Allah ya ce wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr, ko anni massani ash-shaytanu bidurri. Ka tuna musu annabin Allah annabi Ayyub lokacin da ke cewa ya ubangiji, ni fa.
shedan ya shafe ni da rashin lafiya, jikinsa babu lafiya kusan shekara 18. Kusan shekara 18 annabin Allah yana kwance babu lafiya. Ƴaƴansa da Allah ya ba su Allah ya karɓe duk suka rasu, sannan kuma mata su gudu suka bar sa. To wai ka san wani laifi ne shi annabi Ayyuba yayi Allah ya jarrabe sa da wannan rashin da wannan jarrabawar? Sai malai ce istaghatha bihi miskinun ala zalimin yadra'uhu anhu. Wani miskini, wani talaka, wani bawan Allah fakiri ya nemi ya agaza masa akan wani azzalimi da shi annabin Allah annabi Ayyub ya da damar ya tunkuɗe zalincin wancan zalimin, ya hana sa yin zalunci, amma falam yughithu, sai bai agaza masa ba. Ƙara ce annabi aka kawo gun annabi Ayyuba, ga wani bawon Allah talakan gari, ya ku bayu ayyuhan nasu, akwai wani mutum da yake so ya zalunce sa, kuma shi annabin Allah annabi Ayyubu yana da hanyar da zai iya hana wancan kada ya zaluncin, amma sai bai hana sa ba. To sai yake cewa wannan dalilin walam yanha zalima an zulmihi, bai hana azzalima yin zaluncin sa, fabtalahu Allah, sai Allah ya jarrabe sa. Haye shekara 18 har Allah ya ba da labari ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Har Allah ya yabi annabi Ayyub. Kasan Allah ya yabe ka ba ƙaramin ba kowa bake samun yabon Allah ba. Ka samu yabo na Allah wallahi ba kowa ba ne. To kuma in kaga Allah ya yabi mutum to ya cancanta da ayabe sa ne. Kai ma in kai yabon abin da ya kamata a yabe ka, Allah zai yabe ka, ko ya ma yabe ka. Allah ya yabi duk masu kyautawa. Tunda har Allah ya faɗa cewa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah bai tozartar da aikin duk wanda kyautata, ladar wanda kyautata aikin sa. Ashe kaga wannan yabo ne. Allah ya yabi masu aiwatar da kyakkyawan aiki tunda Allah bai tozartar da ladar su. Ina fatar mun fahimta. Annabi Ayyuba haƙuri ne yayi a shekara 18. Duk da wannan asarkin inji malaman hadisi suka ce na farin da bai tabbata ba daga Abdullahi dan Abbas. Da hadisi ne mauqufi. Sannan kuma wannan kisa ta cewa ga abin da ya Annabi Ayyuba yayi a har Allah ya jarrabe sa, suka ce nikara ce, abun kusan ba ma haka ba ne, ba ma haka ba ne. Wannan abun bai tabbata ba, tarihin bai tabbata ba a hakan. Ba shakka dai Annabi Ayyuba Allah ya jarrabe sa da rashin lafiya, sannan kuma Allah subhanahu wataala daga bayan Allah ya ba sa lafiya. Yayi abunda wasu malamai suke faɗa a nan shine cewa ita rayuwa jama'a, ana son ka zamanto mai godiya wa Allah kuma da haƙuri akan jarabawar Allah. Addini ya yi akan abu guda biyu manya-manya, da farin godiya wa ni'imomin Allah, sannan kuma na biyu haƙuri akan jarabawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan mun fahimta. Mu kasance masu godiya wa ni'imar Allah da kuma haƙuri. Godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala ta ɗauki ababe da dama. Duk da Annabi Ayyuba yana cikin wannan yanayin, amma bai taɓa zargin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yana wa Allah godiya kuma yana mai da al'amarinsa da Allah, yana addu'a, saboda ita addu'ar ma ibada ce. In kai addu'a ka roki Allah, wallahi sai Allah ya baka lada. Ka roki Allah sai Allah ya baka lada. Allah ya ba mu ladar addu'a. Allah ya samu wani lafiya. Malai yake cewa wa qala al-imam Ahmad, al-imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa, wanda ya kashi a cikin littafin sana az-Zuhud, kuma al-Imam al-Baihaqi cikin littafin Shu'abul Iman ya kashi, yake cewa sami'tu al-Auza'i, na ji al-Imam al-Auza'i alaihi rahmatullahi yaqulu, yana cewa sami'tu Bilal bin Sa'd, na ji Bilal dan Sa'ad yaqulu, yana cewa la tanzur ila sighari al-khati'ah, ka daina dubin ƙarancin zinubin, ka daina kallon ƙarancin zunubin da kake yi, cewa zunubin da kake ai ba wani abu ne, kawai taba ci ɗaya nake sha, Ni ai duk wani sabon Allah ban yi, taba ce kawai nake sha. To ai me muke kawai dan zauna ne muke muna ai hira bakin titi, in wata biyu dan abun ai ba wani abu ba ne. Ga mu ban zina, ban kaza, ban kaza, ban kaza. So Bilal bin Sa'd yake cewa la tanzur ila sighril khati'a, kada ka dubi ƙarancin laifin da kake wa Allah, walakin unzur man asaita, ka dinga dubin wa kake saba ma. Ko kun baita? Kada ka damu da dubin cewa laifin da kake yi kaza da kaza kaza, a'a, duba waye girman wanda kake saba ma, girman Allah subhanahu wataala. Ka hararo girma na Allah. Ina ba da mu fahimta jama'a, kun bace karatun? Idan kana dubin laifin da kake aiwatarwa ƙarami ne, to sai ka ba wani abu ne, Allah gafurur rahim ne. Amma in ka duba waye kake saba ma Allah ne ba, sai gano ashe al'amarin ba ƙarami ba ne. Eh, ba ƙarami ba ne. Allah ya samu wani lafiya. Wa qala Fudail bin Iyad: biqadri ma yasghiru dhanba indaka ya'zimu inda Allah. Fudail dan Iyad yake cewa gwargwaron yadda ka ɗauki zunubin ƙarami, gwargwaron da ka ɗauki abun da kake na sabon Allah ba wani abu ba, to gwargwaron yadda Allah yake dokar wannan abu mai girma a wajensa. Biqadri ma yasghiru dhanba indaka ya'zimu inda Allah. Gwargwadon yadda ka ɗauki abun da kake aiwatarwa na sabo, kana ganin ba komi ba ne, ai ba wani abu ne nake, kawai fa hira ce muke da tafar telefon, ban yi zina da ita ba, ban yi kaza, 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 ban yi kaza ba. To gwargwade da kuma Allah yake ɗaukin abun da girma ƙware da gaske. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi azim. Kuna ganin ba ƙaramin abu ba ne, amma a wajen Allah abu ne mai girma. Duk abun da ka rena, duk abun da ka rena, to a wajen Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa wani yake cewa la tasghiranna al'asa, la tasghiranna al'asa, ya ce fa innal jibala min al'asa. Yace kar ka walakantar da tsakuwa, ya ce asalin dutse daga tsakuwa ne. Aka ce dan hakin da ka rena shi kike tsone maka ido. Wannan maganar ta tabbata gaskiya ce. Abin da kake ganin ba wani abu ba, to a wajen Allah subhanahu wataala mai girma ne. Ka dubi kissar da Allah ya kawo wannan ayar, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allah azim. Kissar Aisha da Allah ya wanke ta, ai suke ga suna ganin ba wani abu ne, suna ganin kawai ba wani abu ne, kawai labari ne. Har cikin sahabbai an samu su kai wannan abu. A ƙarshe annabin Allah ya ce a bulale su, kuma aka yi musu bulala. Da ka gwargwadon yadda ka ɗauki laifinka ba ƙarami, to gwargwadon yadda laifin yake da girma da muni a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bi qadri ma ya'zimu indaka yasghiru inda Allah. Kuma gwargwadon yadda ka ɗauki laifin ƙarami babba, gwargwadon ka ɗauki laifin babba cewa ashe kai kana mummuna abu, wala Allah kai kana cikin munafikai. Ka ribi fa da sahabbai, Umar dan Khattab yake tambayar daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai shin har Annabi ya taɓa kira na munafiki? Sahibu sirrin Rasul sallallahu yake tambayar Umar yake tambayar sa, saboda munafici yana ganin abu ne mai girma, bai sake jiki yana ganin a ai ni ne Umar dan Khattab ba, sai yana tambayar kwankwanto wai haddadi cikin wanda Annabi ya ce munafikai ne? Ko zai faɗan Yaman ne ko shine Annabi ya sirri da shi akan cewa da wani da wani da wani da wani da wani munafikai ne. To sai hankalin sahabbai ya tashi, sai suke bincike ko suna daga ciki. Kaga gurgurde kake ganin abun naka mai girma ne. Yanzu ka dubi kissar wancan mutumin wanda ya cinti tuffa apple bomb. Kana ga yana ganin kawai pumpkin, kana shi yana ganin abu ne mai girma. Wannan pumpkin zai iya sanya Allah ya kona sa cikin wutar jahannama, kuma haka ne. Ina ba ta mu fahimta. A ƙarshe kuma sai Allah ya sakinka masa da goma ta arziki. Wa mai taqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Malike cewa waqila aka ce auha Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yayi wahayi zuwa ga annabinsa, ila Musa, zuwa ga annabi Musa. Allah ya ce ya Musa, ya kai annabi Musa, inna awwala man mata min khalqi iblis. Allah ce farko wanda ya fara mutuwa kaf shine shedan iblis, shine mutunan farko da ya fara mutuwa. A Sai Allah ce wa zalika annahu asani, saboda ya fara saba min, shine mutum na farko da ya fara bijirewa Allah a duniya. Dan ta'adda na farin, dan tawaye na farko, shedanin farko shine yayi tawaye daga runduna ta Allah subhanahu wataala, ya kafa daula tashi ta kafirci, shine Iblis. Tace li'annahu asani, saboda ya saba bin nace ayi sai ya ki. Sai Allah ya ce wa inna ma a'uddu man asani min al-amwat, ni kuma ina lisafa duk mai saba min, ina sanya sa cikin matattu. Duk wanda ke saban Allah kamar a mace yake, Allah ya kare mu. Wa fil Musnad, yazo a cikin Musnad al-Imam Ahmad wa Jami'u Tirmizi da kuma wa Jami'u Tirmizi, tuna yazo wa Jami'u Tirmizi, har kuma yazo a cikin littafin al-Imam Tirmizi min hadisi Abi Salih an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin Abu Salih daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mu'mina, lalle mai imani, idza aznaba, in ya aiwatar da laifi yayi zunubi, nukita fi qalbihi nuktatun sauda'u, sai a ɗiga masa ɗigon baki a zuciyarsa. Idan mutum mai imani yayi laifi, to sai Allah ya sanya mala'iku su ɗigon baki a zuciyarsa. Fa in taba, in ko ya tuba, wa naza'a, ya ciratu, ya bar wannan laifin da yake yi, wastaghfara, ya nemi gafarar Allah subhanahu wataala. Fa in taba, idan ya tuba, tuba shine ya bar wannan abin da yake yi kuma ya rabu da shi har abada, wa naza'a kenan, ya rabu da, ya ciratu da wannan, ya barranta da wannan laihin, sannan kuma ya nemi Allah da ya gafarta masa, su kila qalbuhu, sai a tace, a zubi, a wanke zuciyarsa. Allah ka wanke zuciyoyinmu. Su kila qalbuhu, sai a wanke zuciyarsa, sai Allah ya sanya mala'iku su wanke wannan zuciyar da aka wa ɗigo baki. Wa in zada, in ko ya sake zunubin bai tuwo ba, zadat, sai a ƙara masa. Yana ƙara zunubi ana ƙara masa ɗigo baki, yana ƙarawa a ƙara masa, yana ƙarawa a ƙara masa, hatta ta'alu qalbuhu, har zuciyar ta ɗaukaka da zunubi, ta cika da sabon Allah subhanahu wa da baki. Fa zalika ar-ranu alladhi dhakara Allah ta'ala, annabin Allah ce wannan shine tsatsa da Allah ya ambata a cikin Alqur'ani, da Allah ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ce abinda suke aiwatarwa na saban Allah har ya sanya zikatan sun yi tsatsa. Ashe kaga wannan hadisi yana karantar da mu cewa idan mutum yayi saban Allah subhanahu wataala, asalin zuciyar mutum fara ce, amma idan kai ɗigo kai saban Allah, to sai maka digon baki a zuciyar. In ka ƙara sai a ƙara, in ka ƙara sai a ƙara, in ka tuba kuma sai a wanke. Idan kuma ka ƙi tuba, ka ƙi neman gafarar Allah, to zuciyar tana cika ne da baki har ta kai da ta yi tsatsa. Ka san akwai lokacin da ƙarfe in yayi tsatsa ko? Kusan tsatsa ai ko? Wai dauda yake yi, dauda yake yi ta gaske. To abin da ke wanke tsatsa ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi ya sanya shi ƙarfe in yayi tsatsa, in yanyanke ka, to sai ka ji ai maka allura tetanus ko? To idan zuciya ta yi tsatsa, malam, duk duniya ba abin da ke warkar da ta sai Alqur'ani mai girma. Duk duniya babu, ba wani abu da ke warkar da ta sai Alqur'ani mai girma. Qala Tirmizi, hadha hadithun sahih. Imam Tirmizi ke cewa wannan hadisi da muka ambata hadisi ne ingantacce, ba shakka malaman hadisi sun abin nan yake daga ciki akwai Imam Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar da hadisin a cikin Sahih at-Targhib wa Tarhib. Haka al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin. Wa qala Hudhaifa bin al-Yaman alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa, wa radiyallahu anhu ke cewa, idza aznaba al-abdu, idan bawan Allah yayi zinubi, idan mutun yayi saban Allah, namiji ko mace, nukita fi qalbihi nuktatun sauda, sai a diga musu digon baki a zuciyarsa.
Hatta yasira qalbuhu kashatir rabda, har a waye gari zuciyarsa ta waye ta zamanto kamar akuya mai canza, mai abin nan, mai kalar da kala da yawa. Tana da suna da Hausa, tana da mai kular kine daga digon baki ga hori ga wace ce, duka ta kadaya idan ke cewa rabda, wata ke da kaloli da dama a cikin fatarta. To kamar akuya da take da ta tara kaloli a jikin fatarta, haka za ta kasance, sai zaman to ba kyawun kallo ko babu kyawun kallo. Wa qala al-imam Ahmad, al-imam Ahmad yake cewa haddathna Yaqub, haddathna abi an Salih an Ibn Shihab, haddathani Ubaydullah bin Abdullah bin Utba an Abdullah bin Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya fitar da hadisin da Imam Ahmad ya kashi da sanadinsa daga Yaqub, yake cewa haddasna abi, babanmu ya ba mu labari, an Salih, daga Salih, an Ibn Shihab, daga dan Shihab, haddathani Ubaidullah, dan Shihab yake cewa Ubaidullah dan Abdullahi dan Utba ya bani labari, an Abdullahi bin Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, shi wace anna Rasulullahi, tabbas annabin Allah, qala, ya ce, amma ba'du, bayan haka. Kalmar amma ba'du, jama'a, tana cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadin amma ba'd akwai balaga da fasaha a cikin wannan kalmar. Imam al-Bukhari sai da fitar da babi a cikin Sahih al-Bukhari na amma ba'd, babi sukutun ya wasa amma ba'd. Annabi ce amma ba'du, bayan haka, ya ma'sharu Quraish, ya ku taron Quraishawa. Su ayi Quraishawa? Dangin manzon Allah sallallahu, wanda kafin a aiko annabi da annabtaka suna da kima da daraja a cikin garin Makka. Akwai kuɗi kuma ga mulki tare da su. Ai ka san nema ta duniya, manya-manyan ni'imomin guda nawa ne? Guda uku. Nema ta farin ilimi, nema ta biyu kuɗi, da kuma mulki. Wayannan su ne manya-manyan ni'imomi. To in mutum ya tattara su, in mutum yana da kuma mutum ya haɗa kowa gaba ɗaya, yana da wuyar mutum ya ba a samu ba, ana samu, eh, ana samu. Yanzu misali in ka ɗauka, ai Usman dan Affan mai kuɗi ne, haka ne, kuma malami ne, kuma shugaba ne. Usman dan Affan mai ba talaka ba ne. Wallahi alazim, da za a tara dukiyar Usman dan Affan, inji malamai, a wancan lokacin, a yanzu ba Nijar ba, Afirka, sai a tara masu kuɗi manya-manya, masu ɗan kuɗin Afirka guda 10 sai kuɗinsa ba. Manya-manyan masu kuɗin Afirka guda 10 sai a hala su wuri guda kaf, ba su kuɗin Usman dan Affan ba. Kaga ashe ba ƙaramin ba talaka ba ne ko? Wa huwa Nijar ba ko Najeriya, a Afirka gaba ɗaya sai a tara masu kuɗin Afirka guda 10 ba su yi kuɗin Usman dan Affan ba. Sannan kuma gashi shine al-khalifatu thalis, khalifa na uku. Sannan kuma gashi malami, ya san karatun gado, ya san karatun gado Usman dan Affan, kuma ga zuhudu, hafizin alqur'ani mai girma, masanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma masanin ilimin gado. To amma ba kasafai ba Allah ke cika hada mutum wannan guda uku, ba kasafai ba, amma kan ana samu, ba shakka ana samu. To ya ce ya ma'shar Quraish, ya ku taron Quraishawa, fa innakum ahlul li hadha al-amr, tabbas ku kun dace da wannan al'amari. Wani al'amari ne? Ar-ri'asa, jagoranci. Ku Quraishawa kun cancanta da yin jagoranta. Ba kowane mutum ba ne yake cancanta da jagoranci. Akwai sifat, sifofi, inji malamai, kafin a zaɓi shugaba ya kamata a ce ya cika waɗannan abun nan sifofin.
Daga ciki na farin ya zamanto mai tsoron Allah subhanahu wataala. Akwai buƙatar duk in za ku sanya shugaba, to ku dinga diba wanda ke da alamun imani. Kai ku ta ɗauko ɗan giya kuna dorawa a shugaban ne yanku, kuma ba abun ba inda za ku kai ƙara, ba abun da za a yi. To in za a sa shugaba, a dinga dubin wanda yake da taqi, ana dubin mutane mutunan kirki. Da cikin sifa ta shugaba a samu taqi, mai jin tsoron Allah subhanahu wataala. Amma na biyu, a samu mutum wanda ke da juriya da haƙuri. A samu mutum mai juriya da haƙuri, saboda ba zai gwagwarmaya wa kansa ba ne, wa al'umma ne baki ɗaya. In ya zamanto irin wanga ne wannan mace za ta gaya magana shi ma shi ta kuka, kaga bai jagoranci wannan. Ka sa akwai wanda mace ta bata min da ne shi na hawaye, to kaga wannan ai bai shugabanci malam, ana bai shugabanci, ba shugabanci. A samu tsayayye wanda ke jarumi, wanda ke da yashrahu sadar, musharihu sadar. Sannan kuma a samu mutum wanda ke da karsashi da jarinta, mai kiza-kiza. Ba a san mutum shugaba mai dauri. Sannan kuma a samu mai sifar shi ba mai tsanani ba ƙwarai, sannan kuma ba shi ba mai sako-sako ba. An yakuna bainal lin wa shidda, shi bai tsananta ba, in aka gan shi an ga namiji. Sannan kuma lokaci wurin wasa yana wasa, amma ba haka ba kai. Ka sa akwai shugaban da shi kullun dictatorship, tsanantawa, kullun tare da ma'aikatansa ba sakin rai. To ba a son shugaba haka, bai da kamata ba. Akwai wanda kuma wasa ta yi mai yawa, sakacin har ma'aikata su kuma suna wasa da aiki, to shi ma bai yi ba. In abun da ya kamata ya yi magana, ya tsayi ya magana, shine shugaba. Sannan kuma inda ba a magana, to ba cika samun shugaba yana surutu ba. Daman kaida ta shugaba, idan kaga shugaba an ce wane shugaba ne, kuma komai aka yi zai fito yana magana, to wawan shugaba ne wannan, wawan shugaba ne. Ai ko a gidanka in zaka zauna da matarka, in ka ce duk abun da za ta yi sai kai korafi a ko, na rantse da Allah ka ɗauko hanyar wahalar da zuciyarka, sai ka mutu baka samu sa'ada ba. Nan kullum abun magana baya karewa. Amma akwai abin da matsayin shugaba ya zama to bai kau da kai. Ai shi yasa Allah ya so yau manzon Allah ya ce khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina, Allah ta fasfahi saf'al jamil. Ai ba abanza ba ne, ba abanza ba ne. Ana san shugaba ya zama to mai kau da kai. Za a zo a faɗa maka magana, a zage ka, a ci mutuncinka, a zage iyayenka, amma sai ka dubi girman amanar da aka dora akan ka da al'ummar ka, ka bata lokaci a kansa. Ai dama duk wanda Allah ya baiwa wata ni'ima, to sai ai masa an maka ba daidai ba. Kaida ce ta rayuwa, in Allah ya baka wata ni'ima sai ai ma ba daidai ba. Iya na ka zamanto mai haƙuri. Na baku labarin wani wa da kane da aka dora kane a matsayin sarki. Kane wanda duk inda ya zauna sai ta bata kaninsa, ai kaza ne, ai huri kaza bai kama bai ba, ai kaza ya kamata yayi, kaza ya kamata yayi, kaza ya kamata yayi. Ka zama shi dan Annabi Adam fa, wallahi alazim har Allah ma kali sai yake haƙuri yake yi da shi. Mutun dai ko Allah da ya halicce sa, shi karan kansa Allah yana haƙuri da mutane. Balantana kai dole ka haƙuri da su. Wanda duk inda ya zauna yana ta yi da kanan, ai kanan bai yi ba, nan bai kaza ba, ai kaza kamata. Sai kanan ya samu labari, sai sa kira shi. Ya zo. Ya ce wani na ji labarin duk inda ka zauna sai ka aibanta ni. Ba ka taba faɗin alkhairi a kai da miye matsalar kawai? Mi na yi maka, mi na tile maka a duniya? Ya ce wani matsala guda ce kaɗai. Ya ce miye wace matsala ce? Ya ce don mi za ka zan shugaba? In ka bar shugabancin a yau, ka bani ni ka sauka ni ka bani shugaban, ka je zan ƙara magana a kanka. Ya tsaya ya yi tunani sai ce je ka ci gaba da zagi na kawai, baka da damuwa. Dole ba sai an zage ka, dole sai an zage ka, rayuwa kenan ko. To yana cikin sufa ta mi ta shugaba. Sai ce fa innakum ahlul li hadha al-amr, ku kun cancanta da wannan al'amari na shugabanci. Kuma daga cikin sifar shugaba na sai ya zamanto an yaslimu min al-uyub al-khalqiyya wal khulqiyya, dabi'unsa su ya zamanto duk wata mummunar dabi'a ba a samu su a ciki. Sannan kuma dabi'a ta halittar sama ya zamanto babu wani aibi tare da shi, ba abin da zaka kalla na halitta saka soke sa. Sannan kuma babu wani abu zaka duba cikin ɗabi'unsa ka soke sa akai. Ana son shugaba ya zamanto wannan. Idan aka ɗauki shugaba wanda yake mashayin giya, to zaka ji Ana ai dan giya ne ko? Kaga an soki dabi'u a nan, dabi'a ce a nan. To in kuma aka samu aka gurgu ne aka ce shine shugaba misali, duk da ba laifi ba ne guragu su yi shugabanci, ba illa bace, amma dai ana son shugaba ya zamanto ya kuɓuta duk wani aibi na jikinsa, lafiya lau yake, saboda yadda zai tsayu da kawama ta jagoranci. Wallahi jagoranci ba ƙaramin al'amari ba ne. In aka dora ka jagora, in ba Allah ya taimake ka ba ko malam, da ƙananan shekarun ka sai hurhura sai to maka. Yo ai Annabi sallallahu hurhura yayin lokacin hurhurarsa bai yi ba, har ya ce shayyabatni hudun wa akhwatuha. Ai girman ri'asar ce, jagorancin ne, wahala ke da kwai, wallahi wahala ke da kwai. Allah ya iya muna, Allah ya iya muna. To yake cewa malam ta'asawallaha, matuƙar ba ku yi sabon Allah ba, za ku ci gaba da shugabanci a tawayuwar gari, ku ne shugaban ne, shugaban ne, shugaban ne, matuƙar ba ku saba ma Allah subhanahu wataala ba. Fa idza asawtumuhu ba'atha alaykum man yalhaakum kama yulha hadha alqadib. Idan kuka sabi Allah subhanahu wataala, to sai Allah subhanahu wataala ya turo ya aiko muku wanda zai yaɓe ku kamar da ake yaɓe itace. Idan ka kama ice mai ɗanyi ka ja wannan fatar, zaka sulbe sako sai fito sulub. To idan aka waye gari shugaban ne suna saban Allah subhanahu wataala, ba yadda za a yi Allah ya ba su akan shugabanci. Idan har shugaba ya zamanto mai saban Allah, to Allah ba zai bar shi ba ya dawoma akan shugabancin. Ikan ka je nesa kawai, ka tsaya kai tunani da hangen nesa a ita wannan ƙasar da muke ciki akai. Eh, ka tsaya ka lura. Ka sa aka ce bil isharatil labibu yafhamu. Ai da misali mai hankali ke ganewa. Eh, ka dubi irin abun da aka ta nan daga ba har an taba har daga cikin tsarin abun da ake so a tsara nan gaba, in ba da Allah ya juyar da al'amarin ba, to kiran sallah ma bai kamata ma ana yi alasfilika ba. Eh, har kiran sallah ma ana takura wa al'umma, ana hana mutane ko ana hana mutane ko lokacin repokin su mutun ya tayi service, kuma service kin gaba ba abin da ake bace iskanci. Service kin Niger wallahi azin bacin iskanci ba abin da ake yi. Wani aiki ake yi kawai zauna ake ana shan hutar banza, a sha esin banza, a motocin banza, ba abin da ake yi. Aikin da za ake yi wallahi alazim da ana natsuwa a yi aiki a ƙasar nan ko, to wallahi da mu wuce inda muke a yanzu. Amma sai a tara mutum takardu tilin takardu, abin da zai iya yin su a cikin wuni ɗaya sai wata bai ida shi ba. Wata ɗaya ana bibiyar sa akan takardu, wata ɗaya bai ida su ba. Kuma akan abin da za a yi a rana ɗaya za a yi ƙarisa. Kuma wai shi ne wai ya je aikin ya gaji. Hatta kai su taka duka mafiya yawan service kin nan sai ka tarar ƙarfe 11 sun tashi daga aiki. 11 na safe don an watse. Ina suke zuwa? An ta wajen cin datse, an ta wajen cin nama. A dawo a zauna kawai bubu an tashi an ba wani aiki da ake kawai zaune ga sunan zaune. Yanzu mafiya yawa in kake wajen service kin Niger, yana da wuya ka zo service baka tada tabarma ba. Yana da wuya ka zo service ta Niger baka tada kai, hatta commissariat in kaje ka iske tabarma. Me yake tabarma? Wurin kwana ne. Har a commissariat sai ka tada tabarma. Kwana aka zo ko aiki, kuma sai a ce wai aiki ake zuwa, kuma ƙarshen wata za a ɗauko albashi. Lahira akwai shari'a, Allah ya samu wani lahiya. To annabin Allah yake cewa malam ta'asawu Allah, matuƙar ba ku dinga sabon Allah ba. In har za ku saba ma Allah subhanahu wataala, ba'atha alaikum man yalhaakum kama yulha hadha alqadib. Ubangi subhanahu wataala zai aiko muku wanda zai yabe ku, ya sance ku daga shugabancin kamar da ake sance fatar ice daga cikin icen. Yadda ake sassake bawar ice, haka za a sassaƙe ku a ƙare da ku. Yanzu ga sunan mafiya yawan mutanen da suka yi shugabanci shekara 10, wallahi wasu ƙasar nan ta gagare su zama, suna ganin da sun barta. Ai da ba su yawon a zuwa gani ba.
Kuma hadisi ne fa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne na Annabi. Kuma kake tsammanin wai hadisin jabo ne? A'a, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar ta gagare su zama. Kaga sadaqa Rasulullah, manzo Allah yayi gaskiya. In har Allah ya ba ku shugabanci kuka dinga sabon Allah, ka dibi ƙasar nan fa. 'Yan siyasa mabancin karuwai ba mai cin kuɗin su. Ba ga wani wa yake mora da su? Yanzu akwai mawaƙan da fa wallahi alazim mota suke takawa. To wanda yake ma gwamnati aiki, yana karantar da al'ummar ƙasar, wanda ya kawo ci gaba a cikin al'umma, wallahi ko shi bai taka wannan motar. Mutum ne kar yanzu ka duba mushan premier a ƙauye nawa ake biyan sa? Sosan mil. Kuma sai mutum yayi wata ɗaya har mutum yayi karan san kijiro a biya sa ba. Ka share wata guda. Kuma a irin wannan halin sai a ɗauko kuɗin ƙasa ana watsawa karuwai. Amma waƙa sun zo an wake su, a ɗauki kuɗi a watsar. Har ba ta kai ta kai yanzu mafiya yawan su a manyan birane za ka tada su suna da gidaje, hannan garin akwai su. Kaga sun kama gidan haya, ba abin da ake an hito post, to na ake zawa da 'yan iska ana iskanci. To dan mi Allah zai hana, dan mi Allah ba zai tara musu ƙayar baya ba? Wallahi ba ai ka raba kan ga tsokanar Allah subhanahu wataala. Ka raba kan in ka tsokano Allah to ba a kai labari. Shi fada da Allah labari abba a kai. Sunanka doshewa yake. In ka ji ana maka kirari, ana maka kirari, sunan ya tabbata, to baka sabon Allah ne. Amma muddin ka fara sabon Allah, wallahi ba za ka kai labari ba. An yi shugabannin farko jini gare su fa, in suka zo kuɗi suke baiwa al'umma su ba su ba su ba su. Amma yau an waye gari mutanen da suke baiwa kuɗi kuma suke zagin su, dalilin sabon Allah da suka aiwatar. Allah ya rufa mana asiri. Wala Allah mai hankali zai fahimci da nan dosa, mai hankali zai fahimci inda na dosa. Ba sai an ambaci sunaye ba, amma mai hankali yana gane abin da nake faɗa. Liqadibin fi yadihi thumma laha qadibahu, sai manzo Allah ya nuna icen da yake a hannunsa, sannan kuma ya yabe wannan icen, ya cire masa fatarsa. Fa idza huwa abyadun yaslidu, sai ga wannan icen ya koma fari, sannan kuma ya zamanto sol, ya sallace. Haka ne idan ka cire fata a jikin ice, kaga icen ya koma mi farin, sai gashi mutun ya koma sol, shi ma horo hula. Da can ziniya ake maka, kana cikin motar gwamnati, ka riba ba wanda ya san gare ka, baka taba san isansu da kuɗin ka ba. Shi yasa ya kaga ba yadda za a yi ƙasar nan fa a rage kuɗin isansu wa, wallahi ba yadda za a rage kuɗin isansu. Kusan dalili, saboda su masu mulkin ba san yadda ake shan wahala isansu ba. Su ba a kuɗi ba a fa aljihun suke sanya isansu ba, a aljihun gwamnati suke shan mai. Ko mai da shi talaka shine ke tahiya da kuɗin sa ya saya, amma shi ma'aikacin gwamnati wancan mai hawa wancan motocin da kuɗin gwamnati ake shan isansin. To kuma ta ya za a rage ba? Kaga ko an rage ko ba a rage ba, shi ƙoho gare sa, ba ruwansa. To motar gwamnati, isansin gwamnati, esin gwamnati, wutar gwamnati, prison and charge ki gare su. Rashin lafiya in bai da magani baya saya, wutar gidansa baya biya, ruwan gidansa baya biya, maganin 'ya'yansa bai biya. Ah, ɗiyansa an ɗauki su an tura su waje karatu. To a ƙarshe in aka cika aka ci gaba da sabon Allah, to kuma sai Allah ya zaɓe, sai duk Allah ya cire wannan. Dan zine da ake yi sai a abin nan an daina. Ah, ku ɗauki misali, akwai ministrikin da ya zo nan garin ya zo ran da aka yi juyin mulki a ƙasar nan, yana cikin garin nan tare da gar da motocin kaza da na minister. Ba haka ba ne? Ai kowa ya samu labari. Ana yin juyin mulki kawai da ƙarshe duk ya tattara ya haka suka yi haka. Allah da ina da Allah kenan, in ka taba shi wallahi sai ya ture ka kawai shi, kuma ka turu ba. Haushin mai haushi bai sa Allah ya dawo da kai. Ba Allah an wuce an kare karatun. Wa zakara al-imam Ahmad an Wahab, al-imam Ahmad bin Hanbal ya ambato daga Wahab yake cewa Annar Rabba azza wa jalla, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, qala, ya ce fi ba'di ma yaqulu li bani Isra'il, cikin abun da yake faɗa wa banu Isra'il. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin abun da ya faɗa wa banu Isra'il, ni Allah ya faɗa wa banu Isra'il. Ubangi subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin abun da ya faɗa wa banu Isra'il, inni idza uti'tu raditu, ni fa Allah idan aka yi min da'a to sai in yarda, sai na yardar wa al'umma. Idan aka yi min da'a, Allah ya ce raditu, sai na yarda. Wa idza raditu baraktu, kuma idan na yarda da mutum to Allah ce baraktu, sai na sanya wa rayuwar albarka. Duk abin da ya taba albarka yake yi. Allah ya ce in ya abin da sai ya sa albarka. Walaysa li barakati nihaya, kuma albarka ta bata da ƙarshe, inji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce albarka ta bata da ƙarshe. Wa idza usitu, idan kuma aka saba min, Allah ce idan aka saba masa, ghadibtu, sai in yi hushi. Kuma yake cewa idan aka saba min sai in yi hushi. Wa idza ghadibtu la'antu, ni kuma Allah in na yi hushi sai na yi tsinuwa. Wa la'nati tablughu as-sabi'a min al-walad, tsinuwa ta kuma in na tsine wa mutun to abun sai ya shafi dan jikan ka na bakwai. Wanda wannan maganar mun riga mun faɗa muka ce bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ba. To kuma nan ya kamata mu kwana ko Abdurrahman? Mu kwana a nan, sati mai zawa sai mu tashi. Lokaci yayi, mu kwana a nan in Allah ya yarda. Sati mai zawa sai mu tashi a darasi na 25 ko a darasi na 45 sati mai zawa insha Allah. Sai mu wa zakara aidan an Waki' حدثنا زكريا عن عامر قال كتبت عائشة إلى معاوية أما بعد فإن العبد إذا عمل بمعصية الله عاد حامده من الناس ذمه. Sai mu tashi akan sa in Allah subhanahu wataala ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa Allah ya ba mu ladasa, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Gobe in Allah ya yarda za mu so makaratun tafsirin Alqur'ani mai girma ci gaba da muke yi a masallacin Darul Hadith da yake unguwa ta Tsimitau tsakanin sallar magariba da sallar isha'i. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya amfane mu, ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, ya yayi mana kurakuran mu, ya sanya aljanna ce makomar mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.